Kar ka riƙa tuna wai sai ka yi kuɗi ka yi alheri. A'a, daga ƙarancin baka da shi ake farawa. Ran da ka samun sai ka iya yi, amma in baka tarbiyyantar da kanka akan kyauta ba, ko ka samu ba za ka iya yi ba. Na biyu kuma, idan aka mana kyauta, mu daina rena alheri. Zamanin da muka samu iyayenmu zamani ne na ba sa rena alheri. A yau kuma zamani ne na rena alheri. Wani sai ya ɗauki ₦10,000 ya baka ko 20, sai ka rena. Mai iya yiwa 10,000 da ya baka ko 20 ɗin nan, mai iya yiwa ga baki ɗaya albashinsa ₦100,000 ne ko 200. In ya baka 10,000, ya baka kashi 10 cikin ɗarin abin da zai samu a wata ne. So by implication, mai iya yiwa ne in a 100,000 ne ya baka 10, mai iya yiwa ne ya ɗauki abin da ya kai aikinsa na kwana 3 ko abin da ya kama da haka ya baka fi sabilillahi. To amma muna zamanin da kuma ake rena aikin alkhairi. Magabatan mu ba sa yi. Duk ƙarancin alkhairi da aka maka, to ka zama mai godiya ga Allah. Kar ka ci bakin ka ya koshi kuma ka share ka yi shiru. Ka riƙa tuna alkhairi.